على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, yau darasinmu zai zamanto akan wato tsayuwa ne, yanda ake tsayuwan sallah. A sallah, duk inda musulmi zai sallah, zai fuskanci alƙibla ne. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba da umarnin haka a cikin Suratul Baqara, aya ta 144. Allah Maɗaukaki yana cewa: "Wa walli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara." Idan aka ce alƙibla, shine wato fuskantar inda Ka'aba take. Ba dole ne sai an fuskanci kan asalin Ka'aba ɗin ba. Misali, yanzu duniya tana da kusurwa guda huɗu: kusurwa da gabas, da yamma, da kudu, da arewa. To waɗansu, ita Ka'aba tana tsakiya. Waɗansu, mu ɗauka wannan Ka'aba ce, waɗansu suna yamma da Ka'aba, suna gabas da Ka'aba. In za su yi sallah, kaga nan za su fuskanta. Waɗanda suke yamma da Ka'aba, nan za su fuskanto. Waɗanda suke kudu da Ka'aba, kaga nan za su fuskanto. Waɗanda suke arewa da Ka'aba, nan za su fuskanto. To idan aka ce kusurwan gabas a wajenmu, misali, yanzu mu ɗauka cewa wannan mimbari ɗin shine Ka'aba. Idan aka ce kai sallah, ba dole sai ka yi setin Ka'aba ɗin kai tsaye ba, ma'anan ɓangaren da Ka'aba yake. Kun ga daga wancan kusurwa har zuwa wancan kusurwa, duk ɓangare ne na Ka'aba, don Allah ya ce shatara, ɓangaren da Ka'aba take. Yanzu dan zan tsaya a nan in yi sallah, ga Ka'aba nan, mu ɗauka nan ne Ka'aba, to kaga ana fuskantar Ka'aba. Wanda zai sallah a nan, wanda zai sallah a nan yana fuskantar inda fankan nan take, kaga shi ma Ka'aba yake kallo. Yanzu misalin idan mutum ya sallah haka, yana kallon Ka'aba ne, don yana kallon shatarar Masjidil Haram. Idan mutum yana kallon inda wancan fanka take, shi ma yana kallon shatarar Masjidil Haram ne. Mutane su daina matsa ma kansu. Da yawa za ka samu masallaci, masallaci ga inda sahu ya yi, amma an karkata saboda wai tunanin ya saɓa ma Ka'aba. An kawo irin kamfas ɗin nan, an auna wannan agogo mai nuna gabas da yamma, wai an ga ya ɗan goce da Ka'aba. Ko da ya goce daga kan Ka'aba, wannan bai ɓata mutum sallah ba. Kallon kan Ka'aba kai tsaye dace ne kawai, amma duk bangon kusurwan gabas, to wannan gaba ɗaya shataral Masjidil Haram ne, ana kallon ɗakin Ka'aba ne. Saboda haka wannan shine abu na farko. Idan mutum zai sallah, zai lalubi inda Ka'aba take, wani ɓangare ne Ka'aba take. Idan ka samu kanka a halin matafiyi, ka samu kanka a wani guri, baka kasa gane inda Ka'aba take ba, sai ka tambaya wayanda suke gurin su nuna maka ina ne fuskantar Ka'aba. Idan ka rasa wanda zai nuna maka, to sai ka fuskanci inda hankalinka ya kwanta kawai. Saboda haka sai ka yi sallarka, kuma sallarka ta yi, saboda baka san ina ne asalin inda Ka'aba take ba. Amma da gangan mutum ya ƙi fuskantar Ka'aba ya yi sallah, wannan Allah ba zai karɓa ba. Abu na biyu, Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala cewa: "Wa qumu lillahi qanitina." Suratul Baqara, aya ta 232 da 8. Allah Maɗaukaki ya ce ku yi sallah a tsaye kuna masu nutsuwa. Wannan ya nuna cewa sallah a tsaye ake yi, a tsaye ake sallah, ba a sallah a zaune sai inda larura. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Imran bin Hussein, Allah ya yarda da shi, yana rashin lafiya, yana da basur. Saboda haka yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ya kamata ya yi sallah. Manzo Allah ya ce masa salli qa'iman. Ka'ida ta farko shine ka yi sallah a tsaye, abin da ake so kenan. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba, ya ce fa qa'idan, sai ka zauna ka yi sallah a zaune. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya sallah a zaune ba, ya ce fa ala jam, sai ka kishingida. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya ruwaito. An samu wani hadisi marfu'i daga Aliyu dan Abi Talib, Allah ya yarda da shi, ya siffanta sallah a siffa kala huɗu. Mutum ya sallah a tsaye, idan ba zai iya ba ya sallah a zaune. Yana a zaunen in zai iya lanƙwasawa ya kai goshinsa ƙasa, to ya kai goshinsa ƙasa. Idan ba zai iya ba ya yi ima'i, wato shine nuni, ya nuna haka kaman gashi yana sujada, amma goshinsa zai kai ƙasa, to abin da aka fi so kenan. Sannan kuma ya ce idan mutum ba zai iya haka ba, salla mustalqiyan, sai ya kwanta, sai ya salla a kwance, wato ma'ana a kishingiɗe, ɓangaren dama yana kallon alƙibla. A kwantar da mara lafiya amma fiskarsa na kallon alƙibla. Wannan kenan. Malamai sun kawo siffofi guda takwas na sallah. Suka ce na farko shine sallah a tsaye za ka yi, ka gwada yin sallah a tsaye. Idan mutum ba zai yi sallah a tsaye ba, to sai ya a tsaye ya ɗan jingina da wani abu. Misalin wannan haka, ɗan wani abu ne haka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da shekaru suka kama shi, an kafa masa wani tagofa a cikin masallaci, yana ɗan jingina a jiki haka. Ga ka a tsaye amma ka ɗan jingina da wani abu. Wannan shine mataki na biyu. Idan hakan ma ta gagara, to sai ka sallah a zaune baka jingina da komai ba. Idan kuma hakan ta gagara a zaunen ma sai an jingina, to sai ka zauna, misalin kana zaune kuma ka jingina da bango. Na biyar suka ce sai ka yi, in ba za ka iya a jingine ba ma, sai a kwance. A kwantar da mutum ɓangaren dama, amma fiskarsa tana kallon gabas, tana kallon alƙibla. Idan haƙarƙarin daman ba zai ɗauke shi ba, to a kwantar da shi akan haƙarƙarin hagu, amma fiskarsa tana kallon alƙibla. Kun ga na shida kenan. Idan hakan ma ba za ta samu ba, to sai a koma kan na bakwai, shine a kwantar da shi a rigingine, ya yi sallah wato a rigingine, kansa na kallon, fiskarsa na kallon sama. Idan hakan ma ta gagara, to sai ya ɗauki gaba ta ƙarshe, shine sallah a kife, ya kifa ciki ya yi sallah. Saboda haka ‘yan uwa, babu abin da ya kai wannan sauƙi. Allah Maɗaukaki ya mana sauƙi gaba ɗaya na duk yanda siffan da za ka yi sallah, ga su nan guda takwas da malamai suka kawo su.